Usman Musa. Usman Musa. Akwai Asma'u Suleiman Abbas. Asma'u Suleiman Abbas tana nan ko? Akwai Fatima Sanusi. Fatima Sanusi, a'a, ku tsaya tukuna, mata ku tsaya tukuna, eh, an kira sai ta, wacce aka kira sai ta bi bayan ki. Yawa, akwai Amina Al-Mustafa. Amina Al-Mustafa. Sannan akwai Aisha Muhammad. Aisha Muhammad. Amina Al-Mustafa ta zo? A ku saurara mata, ku saurara. Ki saurara tukuna. Akwai Fatima Dahiru. Fatima Dahiru. Akwai Zainab Muhammad Ibrahim.
Amina Al-Mustafa.
Amina Al-Mustafa. Amina Al-Mustafa. Aisha Muhammad. Zainab Muhammad. Usman Musa. To Allah ya saka malam da alkhairi. To malam, a cikin dama takardu da aka aiko na tambayoyi, akwai wanda sun aiko da addu'o'i ne, suna buƙatar addu'a. Wasu iyayensu sun mutu, wasu suna buƙatar iyaye ga 'ya'yansu, wasu suna buƙatar aure ba samu ba, suna so malam duka ya haɗa su a addu'a, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi baki ɗaya.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan makaranta da aka yi sauka ko aka ba wa ɗalibai kyautuka, Allah sa musu albarka, Allah sa musu albarka, Allah sa kuma saura su ƙara ƙoƙari da himma, Allah kuma ya sa mana albarka a makarantun. Malaman da suka karantar da su, Allah ya saka musu alkhairi. Shugabannin da suke kula da waɗannan makarantu, Allah ya kyautata musu. Waɗanda suka shirya wannan wa'azi da wannan karatu, Allah ya ba su lada. Kuma mu da muka zo muka gabatar, Allah ya ba mu lada, Allah ya biya mana bukatunmu, ya kai mu gidajenmu lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka Ta'ala, duk wanda ya aiko takarda yana neman addu'a, Allah biya masa. Matan da suka aiko suna neman haihuwa, Allah ka ba su haihuwa na gari. Waɗanda suka aiko suna neman zaman lafiya da abokanan zaman su, Allah ka azurta su zaman lafiya. Wanda suka aiko suna neman zaman lafiya da mazajen su, Allah ka yi musu arzikin zaman lafiya da mazajen su. Wanda suka rubuta takarda suna neman mazajen da za su aure su, Allah ya ba su mazajen ƙwarai, Allah ya aurar da su, Allah ya haɗa su da mutanen kirki. Ubangiji Allah sa albarka a wannan gari na Kankiya, Allah ya albarka a wannan gari, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Jihar Katsina gaba ɗayanta, Allah ya saukar da kwanciyar hankali, Allah ya saukar da zaman lafiya, Allah ya yi dukkan tashi hankali, duk abu da yake tsoratar da mutane Allah ya kare mu da shi. Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, duk abin da zai tayar mana hankali Allah ka kare mu. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya da iyalanmu, ka zaunar da mu lafiya da shugabanninmu. Zaɓe da ake fuskanta, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, waɗanda za su taimaka mana, wanda za su tausaya mana, wanda za su taimaka wajen haɓaka arzikin ƙasa, haɓaka kasuwancin ƙasa, samar da zaman lafiya, inganta ilimi da taimakon ilimi da agaza masa, da kuma taimakon 'yan kasuwa da taimakon manoma da taimakon talakawa. Ya Ubangiji, ka ba mu shugabannin da za su duba dukkan bukatun mutane su taimaka musu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, kai mana zaɓi mai kyau daga gare ka ba daga gare mu ba. Ubangiji Allah, ka sa aljanna ce makomar mu.
Duk wacce ta zo nan take da buƙata, Allah ka biya mata bukatarta. Duk wacce ta zo nan take da buƙata, Allah ka biya mata bukatarta. Duk wanda ya zo nan yake da buƙata, Allah ka biya mai bukatarsa. Duk marasa lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka tsare musu lafiya. Ya Allah, duk wanda yake fama da wata cuta ko wani ciwo a cikin mu a nan, Allah, Allah, Allah ka yaye masa wannan ciwo. Allah ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka, ka ba mu arzikin da za mu ci mu sha mu yi rayuwa mai inganci. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yan agajin mu da suka taimaka mana wajen gudanar da wannan karatu, Allah ya saka musu alkhairi. Wannan masallaci da kwamitinsa da masu kulawa da shi suka ba mu dama, Allah ya saka musu alkhairi. Malaman mu da suka zo daga Kano suka taimaka mana suka faɗakar da mu, Allah ya ba su lada. Sun mana wa'azi jiya, sun mana wa'azi yau, Allah ya ba su lada. Allah ya sa musu albarka karatunsu, Allah ya haɓaka ilimin su, Allah ya ba su ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu ingantacciyar rayuwa, Allah ka ba mu ingantacciyar rayuwa, Allah ka raba mu da makiyanmu, Allah ka shiga tsakaninmu da abokanan gabanmu, Allah ka raba mu da abokanan gabanmu, Allah kar ka haɗa mu da abokanan gabanmu, Allah kar ka da jefa mu cikin hannun abokanan gabanmu. Ya Ubangiji, duk wanda baya son mu, Allah kar ka bashi ikon ya mallake mu. Ya Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu, Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbika.